وهم من هم في العظمة والرفعة والعلم والتقوى وإلى آخره. فيأتيك رجل مثل قلامة الظفر، حقير محقر صغير مصغر ذليل مظلل، الذي لا يقدم شيء ولا يؤخر في دنيا العلم. يقول العلماء: من تصدى قبل أوانه فقد تصدى، من تصدر قبل أوانه فقد تصدى لهوانه. نصوصنا موجودة التي تثبت عذاب القبر، ونعوذ بالله منه. ويأتيك بكر هشهش من الناس ينكر عذاب القبر ويكيل السبائب على الصحابة ويحسبون أنهم يحسنون صنعا. رب سلمنا من الآفات والذنوب والجهل. الرجال أربعة: رجل يدري ويدري أنه يدري فذلك عالم فاسألوا، ورجل لا يدري ويدري أنه لا يدري فذلك جاهل فعلموه، ورجل يدري ولا يدري أنه يدري فذلك غافل نائم فأيقظوه. ثم الطامة الكبرى، وهو لا يدري ولا يدري أنه لا يدري فذلك جاهل أجهل من حمار بيته. نعوذ بالله من ذلك.
آمين.
صلوا وسلموا على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم صلى الله الثبات والاستقرار والاستقامة على الدين إلى يوم المات، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga annabin Allah wanda ya kira zuwa ga hanyar Allah. Wannan gaisuwa ta ƙara tabbata ga sahabban annabin Allah masu aiki don ɗaukaka addinin Allah, da tabi'ai masu kwatanta jin tsoron Allah, da waɗanda suka bi su bisa kyautatawa har zuwa ranar da za a tsaye da ƙiyamar Allah. Amin. ‘Yan uwa masu girma, hutuba ta a yau ta nazari ne, in ka so ka kira ta hutuba kashkuliya, kashkul. Guda ɗaya ce amma tana da rassa saboda la'akari da halin da muke ciki. Da farko dai na fara da faɗin Allah a cikin aya mai lamba 93 a sura ta 6, inda Allah ke ce walau tara idh zalimuna mawqufun, la walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut. Ina ma da zaka ga azzalumai kafirai suna cikin magagin mutuwa. Ya Allah. Wal mala'ikatu basitu aydihim, mala'iku na cewa, mala'iku na miƙa hannunsu suna akhriju anfusakum, ku fito da rawukan nan, ku kawo ran naku. Sai malamai suka ce a wannan lokacin da kafirai ke barin duniya kamar rai din na ta yawo tana gudu, amma ainal mafar, na ce ku fito da rawun, ku fito da rawun. Sai su al-yawma, a yau, tujzauna azabal hun, za a yi muku sakamakon azaba irin na wulakanci ko ta wulakanci ita azabar. To tsaya wurin al-yau. Malamanmu ma'abota ilimi rabbaniyai wanda suke mana tarbiyya kan ɗauko nassi daga manasanta, ba fafaran nassi a yanan gizo ba ko ƙafafa da ƙaryar karatu ba, la, ɗauko shi daga inda ya kamata a ɗauko shi. Suka ce abin da ake nufi nan, wato suna kamar da hali da sun hana raɗin ya fito, za ka ce to ku fito da shi, tare da ainihin shi mala'ikan ɗaukar rai. Ai Allah ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un, cikin as-sajda sura mai 32. Ku fitar da rawukanku a yau, a yau za ku game da azabar wulakai. Sai malamai suka ce a yau ana nufin yau ranar mutuwa ne kafin kiyama.
Shi wannan ya tabbatar maka da azabar kabari ke. Ai ƙwarai da gaske. To amma kafin nan tukun, kafin nan Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 55, ya ce kullu man alaiha fan, duk man alaiha, wanda ke bayan ta ita mai ƙasa, wannan halamirin ƙasa ne, to mai ƙarewa ne. Watakila ce to ai to wanda ke bayan ƙasa, to ai so mala'iku ai ba ƙasa suke, kifaye a ruwa suke. To ai shi ƙur'ani sashi na fassara sashi, sai aka baka amsa aka ce to kullu nafsin dha'iqatul maut. So idan ka ɗauki man alaiha, in ka taƙaita wurin mutane ake nufi, to waccan ta game gaba ɗaya. Kullu nafsin kenan hadda bishiya, hadda kurkudu, hadda ƙwaro, hadda kwasa-kwasa, hadda bududdugi, hadda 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 hadda, hatta bishiya wacce take da ɗanyantaka za ta mutu dan rai ce. Kullu man alaiha fan, duk wanda ke bayan ƙasa mai ƙarewa ne, shikenan. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allahu akbar. Fuskar Ubangijinka, ka faɗa haka da kyau, karka yi shayin komai ya kai sunni ce ne zatin Ubangiji. Sai muka ce fuskar za mu faɗa yadda lafazin ya zo. Ya fuskar take tana gun Allah. Kai mai tawili je kai, muna kan doron nassi. Ba abin da zai wanzu sai fuskar Ubangijinka, ma'ana zatinsa, shikenan ma'ana. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. To waye ku mutane da aljannu da wacce cikin ayi Ubangiji kuke butulcewa? Wannan lafazi fa bi ayyi ala'i ya maimaitu fiye da 30 a cikin wannan sura. In ban yi kuskuren lissafi ba, sau 32 ne. Illam takhunni adh-dhakira. Sannan sai Allah ta'ala ya ce, kenan ya nuna maka cewa kowa zai kare. Sai kuma Allah ta'ala ce aya ta gaba, yas'aluhu man fis samawati wal ard, duk wanda ke sama da ƙasa na fa roƙon Allah. Allah bani, Allah bani, kenan Allah shine abin roƙo. Amma baka roƙe shi ba kai butulci. Dan ya ce waɗanda ke yin girman kai ga barin bauta min, bautar ita ce addu'a. A cikin suratu Ghafir aya ta 60. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dan adam in ka roƙe shi sai ku yi tatafurza da shi, dan yana da kasawa. Mutum sai ku yi rigima in ka dinga tambayan shi, ko da kuma kai ne dalilin arzikin da shi, sai gan ku a rana. Shi ko Allah in baka roƙonsa fishe ke da kai. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu aish yaghdabu. Kullun Allah cikin sha'ani yake, kullun yana da sabga, kullun ne, kullu yawmin Allah kenan yana cikin sabga, yana da sabga. Sannan sabgar ba ta gajiyar da shi. Ni nake gaji a ce kai na gaji, to banda Allah. Wa ma masana min lughubin. Yau an mutu, yana cikin sabgar Ubangiji, ba sai ka sani ba, dole ne. Yau wannan local government namu Tarauni, adadin jama'a Tarauni ka san su ma tukun? Balantana ka shiga municipal, balantana Kano local government 40, balantana jihar Kano, balantana duniya gaba ɗaya, ka sani? Yana daga cikin sabgar Ubangiji an mutu yau, ka sani ko baka, kuma an zo duniya yau, ka sani ko baka sani ba. Ya azurtar, ya talautar, ya ɗaga, ya sauke, ya makantar, ya ba da ido, ya dariyantar, ya kukantar da kai. Jalla jalaluhu, Allah mun sallama. Kulla yawmin huwa fi sha'an. Sannan sai ce ya dan wato za mu ba da lokaci gare ku ya ku mutane da aljannu, su ne athqala, sanafruhu lakum, za mu aje muku lokacin hisabi gare ku, lokaci na zuwa. Ya ce ya ku dandazo da magamami na mutum da aljannu, in kun isa ku kece sararin samaniya ko ƙarƙashin ƙasa in za ku iya, ba za ku iya ba sai da iko. Ɗan adam yau ya shiga ƙarƙashin ƙasa ya walda, ƙarƙashin ruwa ya walda a yau. Walda, kai ka san walda wuta ce, me magamin wuta da abin nan? Sultanin kenan aito. Ganin daman Ubangiji.
Gynecologist zai ce da kai wannan matar abin da za ta haifa ɗa namiji ne, ba kuma fasa cikin yi ba, a'a, na'ura ce ta gaya mai. Tare da yana iya faɗa kuma ya yanki duro ya zama ba daidai ba ne. To kaddara likita ka gaya mace za a haifa, to gaya wannan yarinya za ta haifa mace, waye mijinta nan gaba? Ba ni ilimi. Za ta yi furfura sau nawa kafin ta mutu? Gaya min. Za ta yi ɓari nawa in za ta yi ɓari? Gaya min. Loma nawa za ta ci? Ya kai Mr. Gynecologist, akhbirni in kunta min al'alimin. Gaya min. Ba wanda ya san wannan sai mai duka. To sallama mai cikin hukuncinsa da iyawarsa da gwaninta tasa, cikin ƙaddararsa, ta yi ma daɗi ko ba ta yi ba, sallama, aslim taslam. Yana daga cikin sallamawa ka miƙa ma duniyar ilimi da magabata suka yi cara kafin ka zo, ba ma san da kai ba. Hikimar farawa kenan da wannan. Sannan kuma sai magana kan wancan hadisi, saboda an samu sun tsoro suna inkarin azabar kabari. Duk wani abin da wani ɗan bid'a zai yi ko mai ƙaryar karatu inkarin sabi ko hadisi, an riga shi fiye da shekara 100. Yau kana magana 100, jami'a musamman aka buɗe saboda haka, College of Oriental Studies, dirasa istishraqiyya. Mun san su, mun karanta labarin su, muna da tarihin su. Shi yasa idan suna sai mu yi dariya, mu ce la ga abin dariya, yaro ya tsinci haƙori. Saboda haka ya jama'a, kabari ya tabbata azaba ciki ko ni'ima. Shine wancan aya da na koro muku. Na zo kan ayar. Ku fito da rawukanku, yau za a yi muku azaba. Yau suka ce ana nufin a cikin kabari. Aya ta biyu, sura mai lamba 40 daidai, Suratu Ghafir, aya 45 zuwa 46. Mai Allah ya ce? Wa haqa bi ali fir'auna sulasa. Sai Allah ta'ala ya faɗa aya ta gaba, za a ainihin ci gaba da bijirar da su. Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Kaji na farko sai ce wa yawma taqumu sa'a. Wuta ce za a dinga faretin su safiya da maraice. Ran tashin kiyama kuma adkhilu ala fir'auna ashir azab. Sai malamai suka ce da bambanci da Allah ce za a bi da su a wuta, daga kabarin su ake kai su wuta. Wannan ya tabbatar maka da azabar kabari, sabanin abin da wasu suka fito da sunan karatu suna inkari. To zamani na zuwa za a sami waɗanda ake kira ruwaibida, ba koman komai ba, saboda kila muna son a san mu, muna buƙatar shugabanci ko abin duniya, sai mu saba ma abubuwan da suka tabbata a addini saboda haifar da fitina da mushkila cikin al'umma. Kuma a samu wawaye. Na gaya muku akan wannan mimbari mai albarka, idan muna da shugabanni jahilai, malamai makwaɗaita, mabiya wawaye, da 'yan siyasa mayaudara, da masu kuɗi marowata, da 'yan boko masu tallan yahudanci, to mun shiga uku. Guda shidan nan su ne rukunan bala'i. Daga cikin mabiya wawaye. Aya ce gabas, shi kuma ya zare ce yamma, sai ce kuma Allahu akbar. To wani Allahu akbar ɗin? Wani irin ja'irci ne wannan? Shi yasa dole ne masu mulki su taka ma wannan barna birki a wannan gaba. Dole idan masu mulki sun kamanta abin kirki ka faɗa. Muna matuƙar yabo da abin da gwamnatin Kano ta yi na ɗaukan mataki. Sai dai kafin gwamnati muna jinjina tukun ga malamai, don su suka yi tsaitsayin daka. A nan masallacin an yi lecture, ina nesa aka kiran shi ba komai, aje a yi lecture. Ga 'yan uwana nan, wakilai na, Abdul Getso na nan, Muhammad Al'awal na nan, kuma aka yi abin ya yi albarka, saƙon ya yaɗu. Ai ba na aka fara, malamai ne suka yi tsayin daka kafatanin Kano, suka ce ba zai yi mu ga munkari mu ƙyale ba. Li'anna sukuta ala al-munkari lil qadir munkar. Shuru Akan munkari, ga mai iko ya yi inkari, to shirin na munkari. To abin da ya kamata kenan malamai su gaya ma hukuma ga hakikanin gaskiyar lamari, kuma suke da ikon zartaswa a hannunsu. To cikin iko Allah suka ɗauki matakin da ya kamata. Allah ya saka musu da alkhairi. Su batattun da ake batar da su, wallahi muna roƙo Allah ta'ala sa su gane. Wasu na cewa a kira waɗannan mutane a yi hira, yau ai mu in mun raina kasuwa ba mata sauti. To amma dan kada wani ya ɗauka ai zuma ce, alhali maɗi ne kuma, wanda zuma ba a mata talla, maɗi ke buƙatar talla. To maɗin ne ake so a zumantar da ita madadin a maɗantar da ita a maɗance ɗin, alal misali. Hausa ce. To in mai yiwuwa ne gwamnati ki kira taro da dukkan matasan malamai, mu ba za mu tanka ba. Saboda kasuwa in kare na ta ya kamata kai mata sauti ba. A zauna a baje karatun inda za ka an yi ƙari, a yi biji-biji, luwai-luwai, ƙasa-ƙasa da ƙarya. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fa yadmaghu fa idha huwa zahiq. Allah ya tsare Kano daga kowace irin fitina.
Amin.
Shi ilimi idan kana da shi, in ma har gaskiya za ka faɗa, in akwai fitina ciki ka bar shi, ai da lokaci. Ai duniyar ilimi kenan. Amma wuta ba haka take ba. Abu Hurairah na cewa abin da na sani na ilimi, wani inda zan faɗa da wuyan nan an yanke shi. Ka kai su ilimi? Ka kai su fahimta? A to sauri sauri ake so ake abi kafa sauri, duniya ta san mu khalif to uraf saba dan a sanka, shikenan magana ta sai ya faɗa cikin halaka. Ko karanta Abdullahi dan Mas'ud, Allah ƙara masa yarda.
Amin.
Wataran azama da aka yi a Arfa, la Amina, zamanin khalifancin Sayyidina Uthman dan Affan, Allah ya ƙara masa ban annabi daraja da albarka da ɗaukaka.
Amin. Amin.
Allah ka haɗa mu da su aljanna.
Amin.
Allah ya ƙara mu uwar mu Aisha daraja.
Amin.
Wataran wani ya zage ta, aka ce ba uwarka bace? Sai ce ba uwata bace. Ta ce yayi gaskiya, dama ni uwar mu'mini ce ba uwar kafirai bace.
Allahu Akbar.
Aisha kenan, Siddiqatu bintu Siddiq. Sayyidina Uthman sai ya cika sallah a zaman Mina. Duk wanda ya aikin haji ya san zaman Mina ba a cika sallah, ƙasar ake, amma sai cika. Labari sai je kunnen Abdullahi dan Mas'ud, ya ce inna lillahi, Usman ya cika sallah, annabi baya cika sallah. Sai suka ce to ai kuma gashi ka bi shi. Sai ce ina bi shi saboda al-khilafu sharr, na tsoron khilafa ne, na tsoron fitina cikin musulmi. Kaga shi ke da sunna, annabi baya cika sallah, kuma sun ba da uzuri na Sayyidina Uthman ya aure ne, duk da haka dai ba a cika sallah a zaman Mina. To ai ka bi shi. Sai ce na sani, amma al-khilafu sharrun, na tsoron saɓani. Kaji idan Allah kenan shi yake da dalili da hujja, ya haƙura da dalilin. To kai yaɗa ƙarya kake yi, kintinkirin jahilci kake. Dan akwai jahilci baki, akwai jahilci kintinkiri, akwai jahilci jahilo. To su ake tallansu ake so a kawo a Kano da zimma karatu da ilimi. To hukuma ta yi abin da dama ya kamata. Saura wancan kuma da ya taɓa daraja annabi aka yanke masa hukunci a kotu, bai kamata mu kuyi shirba ku hukuma. Tuntune kamata ku ɗau mataki da ya kamata a kai. Ba ku da dalilin jan ƙafa. Garinmu ne, musulunci annabi mu aka taɓa. Wanda kuke shayin su ba abin za su yi muku. Ba su isa ba. Mulkin wa ke bayarwa? Allah ne. Kuma zai ƙare. To ku kiyaye, ku yi abin da yake daidai, Allah zai tsaye da ku tabbas wata ran. Kuma kar ku yi zalunci, don za ku ga mummunan sakamakon zalunci, ko shakka ba. Muna tsoro Allah cikin muna roƙon Allah cikin rahamarsa da iyawarsa da baiwarsa ya ƙara ma Kano zama lafiya.
Amin.
Da kwanciyar hankali.
Amin.
Duk wata fitina Allah toshe mana ƙofarta.
Amin.
Haka Najeriya ma gaba ɗaya.
Amin.
Da dukkanin ƙasashen musulmi.
Amin.
Doka da aka ce an kafa na sa takunkumi, ko ci gaba da sawa. Ni ma ai kun ga na sa. Ca aka yi, malam, in ka bari magana ba ta fitowa, na ce to na cire, amma zan sa daga baya. Ba shi kenan ba? Ba ruwanmu da ka ce pandemic ne ko plandemic, wani ce kawai shiryawa aka yi, ba ruwanmu. Wanda ya je shirya, shirin Allah ya fi na shi. Shiri ba na Allah ba shiririta, haka suka ce. Shiri ba na Allah ba shiririta. Mun san komai Allah ne ke ciwo, Allah ke kawo shi, shi muke roƙa mana sauƙi. Coronavirus mataki na biyu, Allah kawo mana sauƙinta. Da ko mataki na nawa ne ma, amma sai a kiyaye ka'ida don kar ka kare doka. Amma muna kira ga masu mulki su ɗau matakan da ya kamata, suna da addininsu. Allah zai tambaye ku kan duk abin da kuka ɗauka in ya ci karo da makasudin wanda ya baku mulki. Kuma malamai, in kuka yi shiru wajen ƙin faɗin gaskiya, Allah zai kama ku saboda ƙin bayyana wa mutane abin da mai duka ya ba ku ilimin don ku yi bayani a kai. Shi bayanin gaskiya ai ba sai kai jifa'i ba, ai la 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 la, a'udhu billah. Ai gaskiya in ka faɗi, duk mai hankali ya san gaskiya ce, sai dai in yaƙi, to a nan ba ka da ba abin da zaka iya, aikin da zaka yi kenan. Mu dai aikin mu ga ya mu ku ko ku ɗauka ko ku yi dariya, dariyar ku ta zam kuka gaba da nadaman mai ƙin gaskiya, in ji mawaƙin Hausa. Allah ka ƙara musulunci ɗaukaka.
Amin.
Allah ka ƙara ma annabinka wasila.
Amin.
Allah ka ƙara ma sahabban annabi daraja.
Amin.
Batattun cikinmu Allah ka shiryar da su.
Amin.
Ilmi da sharri a ko'ina Allah ka mayar kansu.
Amin.
Mun san makircin ya wuce yanda muke tsammani, amma Allah ka fi so.
Amin.
Ai kaga shedan abokin gabanmu yana ganin mu inda ba ma ganin shi, sai muka ce to mun kashi zuwa ga mai ganin shi mai ganin mu. Magana ta kare. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. To Allah mun kai kukan shi zuwa gare ka rabbul alamin. المشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أنزل علينا الرحمة والشفقة يا رب العالمين. اللهم نسألك إيمانا صادقا. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.